Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam bayan wannan bayanin da ya yi akan da'awar Shi'a musamman a wannan zamani da yadda suke ta bin dukkan hanyoyi wajen su ga sun batar da sauran musulmai, sun kafa musu tarko, sun shigar da su cikin aƙidunsu, musamman kuma mummuniyar aƙidarsu ta farko wacce shi'ancin ya ginu a kanta, wato aƙidar sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kafirta su da kuma tuhumansu da nau'ukan tuhumce-tuhumce mabambanta munana waɗanda suka ƙirƙiro babu madogara daga ƙur'ani ko sunna. To malam ya ce saboda waɗannan gaba ɗaya, lidha aradtu an uwaddiha li ikhwani almuslimina mu'taqadan min mu'taqadati ash-shi'ati al-kathira allati khalafu fiha ahla as-sunnah ashadd al-mukhalafa. Malam ya ce abubuwan da na ambata a baya su ne suka sa aradtu an uwaddih, na bayyana li ikhwani almuslimin, ga 'yan uwana musulmai, na bayyana musu me mu'taqadan wahidan, aqida guda ɗaya daga cikin aƙidun Shi'a masu yawa, min mu'taqadat shi'atil kathira. Wato a wannan littafin gaba ɗayansa bayani da zaka samu a ciki shine bayanin aƙida guda ɗaya mummuniya daga cikin aƙidun 'yan Shi'a munana masu yawa. Mecece wannan aƙidar? Aƙidar su da matsayansu kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aƙidar su kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da aƙidu da yawa allati khalafu fiha Ahlus sunna ashadda al-mukhalafa. Aƙidu da yawa waɗanda suka saba wa Ahlus sunna mummunan sabawa. To amma a wannan littafin ba sauran aƙidun zai ɗauka yi ta bayani akan su ba, guda ɗayan nan kawai zai ɗauka. Ala wa huwa i'tiqaduhum kufra sahaba. Abinda zaka samu a littafin nan shine aƙidar 'yan Shi'a da take bayani akan kafirai, wai sun zama sahabbai sun kafirce ko sahabbai kafirai ne. Wartidadahum, da aƙidar su take nuna cewa a'a, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kafirai ba ne, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kafirai ba ne, suna nan a musulman su, amma kuma bayan rasuwansa sun yi ridda. Irin wannan aqidar shi zaka samu a cikin wannan littafin. Wa qawluhum, da kuma aqidan su bi wujubi sabbihim, cewa wajibi ne a rinka zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zaka samu a cikin littafin nan. Wa bughdihim, da kuma wajabcin kiyayya kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma za ka samu a cikin littafin nan. Wa zalik, malam ya ce zan yi bayani akan wannan aƙidar yan Shi'a dangane da sahabbai, kai yakunu ala hadarin min shubuhatihim. Malam zai yi wannan bayanin ya gaya maka aƙidan yan Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin musulmai su zama sun yi taka tsantsan daga aukawa cikin shubuhohin 'yan Shi'a wanda suke ta yadawa, suke ta watsawa a cikin mutane, suke kuma sukan sahabbai da waɗannan shubuhohin. To wasu dalilai da suka riƙe a matsayin dalilansu wanda ya ɗora su akan matsayarsu na ƙin sahabbai da kafirta su da kuma cewa wajibi ne a zage su ko a ƙi su. Wasu dalilansu wanda suke ɗauka dalilai ne wanda kuma ba dalilan ƙur'ani ba ne, ba dalilan sunna ba ne, wasu riwayoyi ne da hikayoyi na tarihi da suka tattara na ƙarerai suka jingina wa sahabbai ɗin. So malam zai yi wannan bayani domin dukkan musulmai su zama sun yi taka tsantsan kar su auka cikin shubuhohin da 'yan Shi'a suke ƙoƙarin aukar da su cikinsu. Muhtarizina an takallumi, sa'an nan mutum ya kiyaye, don musulmai su kiyaye yin magana fi ashabi nabiyihim, ka tashi kai ta surutu kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw sabbihim, ko zagin su, aw alwaqi'atu fihim, ko kuma cin mutuncin su. Babban burin idan aka gaya maka aqidar 'yan Shi'a kan sahabbai da yadda suke cin mutuncin su, in ka gane wannan, aka gaya maka kuma kyakkyawar aƙidan da ya kamata ka ƙudurce kan sahabbai ɗin, sai hakan ya taimake ka kan kiyaye yin magana ba tare da haƙƙi ba.
Kan sahabban Annabi ko zagin su ko kuma cin mutuncin su. Sai zama Allah ya taimake ka baka auka cikin wani matsalar ba. Wa bidhalika yattadihu as-subhu lidhil aynayn. Sai ya zama kenan gari ya waye. Dalilai da zai kawo maka da bayani da zai yi sai ya sa asuba ta bayyana ga mai ido biyu. Wani matsalin Laraba suna ce ittadha as-subhu lidhil aynayn. Inda aka maka bayani in gaskiyan kake so, to tabbas haske zai bayyana maka, za gane kyakkyawar aƙidan da aka fitar da ita daga Alkur'ani da sunna kan sahabbai, abin da ya zama wajibi mu kudurce kansu, ba kishiyarta da babu ita a Qur'ani babu ita a sunna. A'a, an samo ta daga Abdullahi dan Saba al-Yahudi, an samo ta ne kawai daga wannan Bayahudan da ya bayyana shiga musulunci dan ya rushe musuluncin ta cikinsa, wanda daga ƙarshe kuma 'yan Shi'a suka rungumi duk abin da suka samo daga wajensu suka kakkara. Za ka gane wannan kuma ka gane cewa nasun yana kan bata. Sa'annan aƙida kyakkyawiya dangane da sahabbai ita ya zama wajibi kowane musulmi wato ya ƙudurce a zuciya. Wata tajallal haqa'iq, sai gaskiya da haƙiƙa, abubuwa na haƙiƙa na tabbas su zama tajallat, sun bayyana, sun fito fili, li zawil uqul, ga masu hankali. Idan ya maka bayani ga abin da suka faɗa ga yadda ake musu raddi, ga abin da suka faɗa ga yadda ake musu raddi, sai ya zama alhaqa'iq ta tajalla li zawil uqul. Matukar za ka yi amfani da hankalinka za ka gane cewa abubuwan nan da suka ambata shubuhohi ne kawai, ba su da madogara, duk abin a tara a watsar ne. Fa yatanabbaha al-ghafiluna min ghaflatihim, sai wanda suka rafkana daga cikin musulmai sai su faɗaka. Da kamar ana barci shikenan sai a faɗaka a tashi. Li yata'arrafu ala mu'taqadi shi'a, sai kaga sun gane menene aqidan Shi'a fi afdali jilin, akan mafi girman jama'an da arafatul bashariyya, wanda aka yi su a tarihin mutane gaba ɗaya. Lallai mafi darajan jil set na mutane, wani taron jama'a da aka yi su a wani zamani tun turo annabi ko sauko Annabi Adamu bayan ƙasa har zuwa ƙarshen duniya, in dai ka ware annabawan Allah, mafi alherin set da aka yi na mutane su ne jilu sahaba, wato wannan zamanin da sahabbai suka rayu a ciki, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane gaba ɗaya shine karnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin su. Wa fi afdalin nasi ba'da al-anbiya wal mursalin, kuma mutane su gane aqidan yan Shi'a akan mafifitan mutane in ka ware annabawa da manzanni. Annabawa da manzanni a cire su gefe guda, to sauran mutane gaba ɗaya za a ce wane ne mafifici a cikin su, wafi girma, wafi matsayi, wafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hum sahabatu Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi ajma'in wa ala tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wanda su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daɗin salati da sallama wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki. Allah ya daɗin salati ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu da kuma wanda suka bi su da kuma tabi'ai da kuma wanda suka bi su da kyautata har tashin alkiyama. Wato idan mutum ya bi littafin nan tiryan tiryan, insha Allahu zai gane aƙidar 'yan Shi'a dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai gane kyakkyawar aƙidar da ya zama wajibi ya kudurta ta kan waɗannan bayan Allah. Walillahi darrul qa'il, mai faɗa wanda shine Imamu Shatibi cikin nuniyansa: la tarkananna ila rawafid innahum shatamu sahabata duna ma burhani la'anu kama baghadu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardun ala al-insani hubbu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani احذر عقاب الله وارجو ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. Imam Shatibi yana cewa la tarkananna ila rawafid wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Saboda rawafid ɓangare ne, nau'i ne daga cikin jinsin waɗanda suka yi zalunci. Allah kuma yana cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Don haka la tarkananna ila rawafid, kada ka yadda ka karkata zuwa ga rafidawa, ka miƙa musu kunninka ka ji me za su faɗa, sai shubha ta shige ka, ka samu matsala. La tarkananna ila rawafid innahum, saboda me? Shatamu sahabata, sun zagi sahabbai duna ma burhani, ba tare da dalili ba. Rafida inna la'anu, sun tsitsire wa sahabbai, kama baghadu sahabata Ahmadin, Sun zagi sahabbai, sun tsine wa sahabbai, sun kafa ƙiyayya da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan kuma widaduhum fardun, son sahabbai din baƙin su ba farilla ne alal insani, akan kowane musulmi. Hubbu sahabati, ka sani son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal qarabati, da kuma danginsa na jini, sunnatun, wannan aƙida ne, wannan addini ne, addini ne alqa biha rabbi, wanda zan haɗu da Ubangiji na da wannan addinin da wannan aƙidar, idza ahyani, idan ya tayar da ni a kiyama. Ihzar iqab Allah, lallai in dai ka karkata zuwa ga 'yan Shi'a makiya sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu cin mutuncinsu da sukansu da zaginsu da tsine musu da ƙinsu, to lallai a kiyama Allah zai maka iƙabi. Don haka ka kiyaye aukar da kanka cikin foro da iƙabi da uquba da Allah zai maka. Warju thawabahu, ka kuma yi fatan samun ladan Allah ta hanyar bin sahabbai din, hatta ta kuna kamar lahu qalbani, ka hada ibada guda biyu, alhazar war raja, alkhawf war raja, kana tsoron azabansa kuma kana fatan samun ladansa da samun ni'imarsa. Sai ya zama ka waye gari kamar mutumin da ke da zuciya guda biyu, zuciya ɗaya tsoro ya cika ta, zuciya ɗaya kuma fatan samun alkhairorin Allah ya cika ta. Duka guda biyun ka haɗa su a zuciyarka. To dai wa min huna ja alkitabu mubayyinan bi ijazin mu'taqad shi'a. Wannan shi yasa wannan littafin mai shafi wajen 160 ya zo don yayi bayanin mu'taqad shi'a fi sahaba. Kenan in an ce me topic din da littafin Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab yake magana akan sa, kan wani topic yake magana wannan littafin? Da ƙarshe zaka ce littafi ne da zai yi bayanin ja alkitabu mubayyinan bi ijaz, daga nan ya samu Aujazul Khitab, aujaz bi ijaz, zai zo ya maka bayanin mu'taqadu shi'a fi sahaba, aqidan yan Shi'a dangane da sahabbai. Shine fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab min kutubil qaumi anfusihim. Yana daga cikin adalcin da malam ya musu, duk abin da ya ambata a cikin wannan littafin. Har yanzu fa ku tuna cewa muna karanta gabatarwa ne da matashiyar littafin, ba mu shiga majalisi na farko ko majalisi na biyu ko na uku ko asalin ƙwaryan ko kuma madarar littafin inda ya fara abin ba. A'a, yanzu muna karanta gabatarwa ne na littafin. Duk abin da ya ambata a cikin littafin sa ya ambace shi min kutubil qaumi anfusihim bila wasita. Littafin su ya shiga kai tsaye, littafi kaza a shafi na kaza sun ce kaza, littafi kaza a shafi na kaza sun ce kaza. Wa fi hadha, haka kuma da yayi akwai iqamatu lil hujjati alaihim, dan ya kafa musu hujja, wa ilzamun lahum bima huwa musturun fi kutubihim, sa'annan ya lazimta musu cewa ai haka ne aqidanku, saboda wannan abin da na ambata gashi na masturun fi kutubihim, an sattara shi, an rubuta shi a littafin su. Kuma littattafan nan allati imtadahuha, waɗanda suka yaba su a cikin littafin Kafi kun ce kaza, a cikin littafin Usulul Kafi, Furu'ul Kafi, Al-Istibsar, Ma la Yahduruhu al-Faqih, Man la Yahduruhu al-Faqih, a cikin littafin Biharul Anwar, a cikin littafin Khomeini wanda ya sanya masa Kashful Asrar, al-Hukuma al-Islamiyya, littattafan su ne su din waɗanda kuma allati imtadahuha sun yaba wa littattafan, wa madahu musannifiha, kuma sun yaba wa maluman da suka rubuta musu littattafan, yabon littafi da yabon wanda ya wallafa. Wa shahidu liman sattara ma fiha min mu'taqadatin bil istiqama, in suna yabon waɗanda suka rubuta aqidun nan da ke cikin littattafan su, suna ce ai wane daga cikin maluman mu mutum ne mustaqim, mutum ne mai tsayayye akan addini, wa husnil mu'taqad, mai kyakkyawan aqida. So daga waɗannan littattafan ya zazzaro maganganun su kan sahabbai ya zuba a cikin wannan littafin nasa. Shi yasa duk maganar da ya kawo a hashiya kuma zai ce to duba littafi kaza, shafi na kaza, bugu na kaza. Haka a ƙarshen littafin ya kawo jerin littattafa ɗaruruka nasu da ya ciro wannan aƙidan a cikinsu, littafi kaza bugu na kaza a shekara na kaza, littafi kaza bugu na kaza a Iran a shekara ta kaza, a Lubnan a shekara ta kaza, a Misra a shekara ta kaza. Wa qad jaa hadha alkitabu muqassaman ila majalis, dan ya sauƙaƙe maka fahimtar littafin ya maka majalisi majalisi, tulqi daw ala mu'taqadi shi'a al-ithni ashariyya fi sahaba bi ijaz. Kowane majalisi akwai wani saƙon da yake so ya isa. Majalisin farko yana magana akan yadda 'yan Shi'a suke jin cewa sahabbai sun yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine al-majlis al-awwal. Da'awar Shi'a, da'awan yan Shi'a isnai ashariya irtidad sahaba, cewa wai sahabbai sun yi ridda ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine majalisin farko. A ciki ya kawo maganar Tustari, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan maluman Shi'a ɗin, yana ce kama ja'a Musa lil hidaya wa hada khalqan kathiran min bani Isra'ila wa ghayrahum fartaddu fi ayyami hayatihi wa lam yabqa fihim ahadun ala imanihi siwa Harun. Kamar yadda Annabi Musa ya zo da shari'a, mutane sun shirya sun bi addininsa, amma daga baya suka yi ridda tun yana da rai. In ban da Harun kowa ya yi ridda. Wanda suka musulunta suka bi Annabi Musa duk tun a rayuwarsa sun yi ridda. Sai ya ce kazalika ja'a Muhammadu, to haka Annabi Muhammad shi ma ya zo wahada khalqan kathiran, ya shiryar da sahabbai da yawa, mutane da yawa, lakinnahum ba'da wafatihi, sai dai kuma kash yana rasuwa irtaddu ala aqabihim, yana rasuwa da su suka yi ridda. Wannan Tustari ya faɗa cikin Ihqaqul Haqq shafi na 316. To kaga almajlisul awwal kan wannan yayi magana, wato yan Shi'a suna da awon wai sahabban Annabi sallallahu alaihi bayan rasuwansa duk sun yi ridda. Zai kawo maganan malamin su na biyu, maganan malamin su na uku, daga ƙarshe kuma sai ya musu raddi, sai ya shiga majalisi na biyu, ya shiga majalisi na uku, ya shiga majalisi na huɗu, har ya je ƙarshen littafin. Muna fatan Allah fahimtar da mu addinin sa ingantacce, kuma yan Shi'an nan in masu fahimta ne Allah fahimtar da su, in ba masu fahimta ba ne Allah ka mana maganin su. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idan Allah ya kawo mu wani darasi za mu fara daga almajlisul awwal, wato kenan mun gama matashiyan wannan littafi, za mu fara littafin daga almajlisul awwal har Allah ya kai mu zuwa ga majalis na ƙarshe wanda za mu rufe maganar mu akan wannan littafi. Allah ya taimake mu, wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.